Ma'abota kasancewa da gidan talabijin na Tozali a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Siyasa. To, kamar yadda aka sani, wannan shiri hukumar gudanarwa ce ta wannan kafa ta saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana irin wannan ta Laraba, a kuma daidai lokaci irin wannan. Shiri ne wanda muke zaunawa mu duba mu ɗauko muhimmai daga cikin batutuwan da suka taso a fagen siyasar ƙasa, wanda kuma muka saba gayyato walau 'yan siyasa masu ruwa da tsaki ko waɗanda suke da ta cewa. Duka dai muna yin haka ne a ƙoƙarin nan da muke har kullum na ilmantarwa, faɗakantarwa tare da jawo hankulan al'umma dangane da sanin irin wainar da ake toyawa a fagen siyasar ƙasa. To, a yau a cikin wannan shiri namu na Dandalin Siyasa, ba kamar yadda ya saba zo muku ba ne. Yau mun sami halartar babban baƙo a cikin shirin, wanda kuma shi ba baƙo ba ne a fagen siyasar ƙasa, wato ba kowa ba ne, shine ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, wato Sanata Datti Baba. Ranka daɗe, barkanmu da kasancewa tare da kai cikin wannan shirin.
Barkanmu.
Madalla. To, kamar yadda aka saba, jagoran shirin har kullum sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, wanda kuma idan ba a manta ba, wasu watanni da suka gabata a cikin wannan shiri mun niƙi gari zuwa ga wato mai girma mataimakin shugaban ƙasa, wanda kuka ji wasu batutuwa da dama daga gare shi akan takarar da suka yi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, wadda ta tsaya takara ta tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi a matsayin shugaban, wato ɗan takarar wannan jam'iyya, wanda kuma shi mai girma sanata ya kasance mataimakinsa. Kun ji batutuwa da suka gabata, kuma yanzu domin ɗorawa akan inda muka tsaya, mun niƙi gari zuwa gare shi domin ku ji makomar wancan batutuwa da ma ƙarin bayanai akan inda muka kwana, wato za mu ɗora akan inda muka tsaya. Ranka daɗe, mun ji abubuwa sun faru tun daga wancan lokaci da muka samu zantawa da kai na tsawon sa'a ɗaya, wato awa ɗaya. Ka bayyana mana wasu bayanai da dama akan takararku, alƙiblar da kuka sa gaba, manufofinku, to har ya zuwa kuma Allah ya yi ikonsa ga yadda zaɓe ya kasance. Kun yi takara, wato aka samu wani yanayi, Allah bai ba ku nasara ba, har daga bisani kuka kai ƙara, kuka sake kai ƙara, har aka je wato ƙololuwar ƙara, wato kotun ƙoli ta ƙasa, wadda a ƙarshe ta yanke hukunci ta baiwa jam'iyyar APC, wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ya za ka bayyana hukuncin da kotun ƙoli ta ƙasa ta yanke, wadda ta kori ƙarar ku ta Labour Party da PDP, wadda kuka ƙalubalanci nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2023?
Nunin ƙarfi ne kawai. Mu ke da ƙarfin yi, bayan mu ba abin da zai biyo baya, ba abin da za ku iya yi, abin da muka ce shi ne gaskiya. Shi kenan, magana ta ƙare.
Kun gamsu Kun gamsu da hukuncin?
Abin da ya faru. Ba mu gamsu da shi ba.
Me yasa?
Ai mun faɗa. Saboda yanzu hakan nan idan ka buɗe shafuffukan kundin zaɓen Najeriya, za ka gane cewa Alhaji Tinubu da Shettima ba zaɓaɓɓun shugabannin ƙasar Najeriya ba ne da mataimaki har zaman nan da muke da kai a yanzun nan. Abin da kotunan guda biyu suka shine sun ɗaukaka danniyan da aka yi. Eh, an yi cuta, an yi maguɗi, an yi danniya, an yi ƙwace. Eh, an yi. Mun gani, amma ba za mu yi amfani da abin da kuka kawo ba. Kai Tinubu, eh, je ka ci gaba. Abin da ya faru kenan.
To, la'akari da abin da kuka ɗauka a zuciya a matsayin ku an yi muku ƙwace kuma an muku danniya, amma kuma wannan kotuna matakai daban-daban, tun daga kotun sauraron ƙararrakin zaɓe har zuwa kotun ƙoli ta ƙasa, ba ka ganin cewa kamar sun ɗan kamanta gaskiya, ganin cewa akwai alƙalai daban-daban daga sassa daban-daban na ƙasa, kuma masana shari'a wanda suka ƙware, wanda har ma shugaba Bola Tinubu ya yaba musu akan ƙoƙarin da suke na yin hukunci na gaskiya?
Ba su yi ba. Saboda idan Alƙali ya yanke shawara, kana ji ko?
Na.
Hankali kwantawa yake, al'umma amfana take da ilimin daidai da ba daidai ba. Ana ƙara ganin ƙiman alƙalai a lokacin da suka yanke hukunci. Ana ganin su sun faɗi wani abin da yanzu an sani da da ba a sani ba. Amma wannan karan kau da suka yi magana, sai kowa ce, "Au, abin da alƙali ya sani kenan." Ba a taɓa raina hankali da wayo da tunanin alƙali ba kamar a wannan karan. Misalin da zan maka amfani da shi, da rana da wata halittan Ubangiji Allah ne da ke sararin samaniya. Za ka iya samu rana tsaka amma da hadari, wani abu ya faru, ku je gaban alƙali. Alƙali kuma ya yanke ce ma lambaran dare ne, kuma ba ka da gaskiya, kuma ka yanke ma hukunci. Ana iya samun tsakar dare da wata mai haske, a kai ka gaban alƙali ya yanke shari'a ya ce rana ne. Shin da ranan nan, lokacin da ka ce rana ne aka ce dare, da idonka ka hangi ranar, ka ganta? A ce a'a, akwai hadari, shikenan magana ta ƙare, dare ne. Cikin daren nan ka ga wata? Eh. Kana ganin ƙwayan idon wane? Eh. Kana ganin tafin hannunka? Eh. Magana ta ƙare, rana ne. Gashi nan a rubuce cewa sai ka ƙirga jiha 24 wanda ake da 25% na ƙuri'u. Bayan haka sai ka ƙara da ƙirga da Abuja. Yana nan a rubuce yanzu haka, an ce each of. Wallahi alƙalan nan suka kau da ido, suka ƙi bin each of. Ma'anan and, wato da ni da kai muke wannan magana.
No.
Yawwa, so bayan ni sai an ƙara da kai. Wallahi haka suka kau da ido, suka ce a'a, ba a buƙata, saboda mun kawo shaida Alhaji Tinubu bai ci wannan ba, kawai da ƙarfi da yaji. Ni kuma ina so ko ba daɗe ko ba jima, saboda gaskiya fitowa take. An yi mun irin wannan ƙwacen 2008, ba da daɗewa ba sai da gaskiya ta bayyana. An yi mun na 2012, wanda suka yi abubuwan ba ni na kira su ba, da kansu ke zuwa su neme ni, wasu su nemi gafara akan abin da suka yi, in ce na yafe. Cikin hakan za su gaya maka dalla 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 ga abin da ya har waɗanda ban so in faɗi sashen ma'aikatan nasu, ga abin da muka kai musu, wane ga yanda yake karɓa, ga wanda ke karɓa a dalilin shi. Ka ba da lokaci kaɗan, abin da ya faru, yanda aka rubuta sakamakon zaɓen nan, ba na tunanin akwai alƙali da ya san ciwon kanshi da zai rubuta. Ƙila zato zunubi, rubuta masa aka yi. Wani abun ba kuɗi kaɗai ke yin shi ba. Ƙila ba kuɗi kaɗai ba ne wannan abun. Bayan kuɗi akwai wani abun da ya biyo baya. Akwai wani irin ƙila barazana ne, ƙila wani abu ne, wallahu a'lam. Amma wannan abun da ya faru ya saɓa hankali.
To amma ranka da kotun ta ce bata gamsu da yawancin hujjojin da kuka gabatar gare ta ba, har da ma na ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi kuma ya fi ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a kan takardun karatunsa. Kana ganin cewa kotun tana da hujjar da za ta ce bata gamsu da duk wannan nan hujjoji da kuka gabatar?
Abokina, ina jin baka gama jin duka bayanan ba.
A muna bibiya.
Ba a zo, a'a, eh, kana bibiya amma baka bibiya duka ba. Ba a zo ga cewa za a duba shaidan da Atiku Abubakar ya kawo na kan ƙaryata takardun Alhaji Tinubu ba. Abin da kotun Allah ya isa ta ce shine lokaci ya riga shi Ba za ta karɓa.
Ya ƙure.
So ba amma kai ga duba shin wannan ya Allah na gaske ne ko na ƙarya ne, ba a kai ga nan ba.
Eh, ya buƙaci a duba ɗin, kotu ta ce ya makara. Lokaci ya ƙure.
Shi ne nake ce maka, ai sai in ta shigo da wannan shaidan za a ce to eh, kai Tinubu, eh, ga fa shaida daga America, wannan makarantar da kai sun ce wannan takardar da ka kawo ba sahihiya ba ce. Daga nan magana shi ta ƙare, sai wani Tinubu ba shi ba.
Amma saboda ba za su bari a haka ba, suka ce ba ma za su karɓi shaidan ba. Kaga, ba nan matsala take ba. Ban san ko wannan gidan talabijin ɗin naku za ta iya yaɗa labaran, kuma ban sun tabbatar ko yanzu ba ne daidai. Matsalar na nan gaba. Wannan abin ba zai taɓa wucewa ba. Duk yanda ɗan Najeriya bai damu da ciwon kanshi ba, wannan abin ba zai taɓa wucewa ba. Nan da shekara 3, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, wace takarda Alhaji Tinubu zai miƙa wa hukumar zaɓe? Ita wannan ɗin da ya san cewa ta ƙarya ce, mun gano ta ƙarya? Dan rashin kunya ta kai ga rashin kunya, rainin wayo ta kai ga rashin wayo. Saboda a nan kaga 'yan APC, ko da an hana su, ko da an nuna ƙarfi, ba za su kai shigar da ƙara ba saboda harkar jam'iyya ce. Ana zuwa kotu za a shigar da shi kan lokaci, saboda nan lokaci ne ya ƙure. Amma gashi nan kuma duk duniya tana gani. Na biyu, in ba zai bada wancan na ƙaryan ba, yanzu ya kunyata, kuma bai shiga wata makaranta ya je ya samo sabon certificate ba kafin daga yanzu zuwa wancan. Idan ya ce zai ɗauko sabo ya shigar da shi, shugabancin da ya yi daga 2003 nan zuwa bakwai ɗin nan, wato gurɓatacce ne, a bisa ƙarya ne, mu ne ke da gaskiya da wannan akwai babban matsala. Ban san ko wannan gidan talabijin ɗin naku yaɗa labarai na da wannan iko, na da wannan ƙarfin ba, amma yana da matsala.
A kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa kowane gidan talabijin da kuma 'yan ƙasa 'yancin bayyana ra'ayoyi.
Matsala na nan gaba. Matsala na nan gaba. Ko da zai murɗa ya ci 25 a Abuja, ko da wannan kuɗin miyagun ƙwayoyi an ce ba na criminal ba ne, civil ne, to wace takarda zai zo ya bayar? Don rashin kunya wanda duk duniya take ganin koko sabuwa zai kawo. Mu muna so ya kawo sabuwa, wato ɗin da gaske ne. Me yasa? Ni dai ka ga ban kai shekarun shi ba. Degree certificate na da na bayar, in zan yi shekara 100 ina siyasa, in Allah ya bani wannan shekarun, shi zan ci gaba da bayarwa. Kuma duk wanda ke siyasa abin so muna jira mu ga in Tinubu zai canza nashi ko ba zai canza ba. Shugabannin ƙasashe na duk duniya, faɗin duk duniya, martabansu na ƙara ƙaruwa, yana ƙara ɗaukaka. A lokacin da na dinga gargaɗin kada a kuskure a rantsar da Tinubu, abin da nake mana gudu kenan. Na san ta ina za mu daddake shi.
Baka tunani cewa masu magana sun ce buƙatar maje haji sallah, ganin cewa shi Bola Tinubu dama ya sami irin damar da yake nema na kafa tarihi, wanda ya fito daga yankinsu tun bayan Awolowo, wanda ya so ya kafa wannan tarihi, ko da bai samu damar sake dawowa a wa'adi na biyu ba, ganin sun da ya zama shugaban ƙasar Najeriya?
Wato kaga yadda ake wulaƙanta siyasa ba? Ba a yin siyasa a bisa dalilin mutum ɗaya. Siyasa kayan al'umma ne. Shi yasa lokacin nan da ya magana ya ce lokacin shi ne, dukkan mu muka koka. Ka gane ko? Abin da kake yi saboda kai kanka, to ka samu wuri gefe ɗaya ka je ka ta yi, ba ruwan wani. Wannan abu ne ya shafi ƙasa. Ƙasar nan Najeriya ce, mutum miliyan 210, sama da haka. Ana kakkashe ƙauyuka, ana sace bil'adama, ana ta'adi, ana kashe sojojin Najeriya, tattalin arziki na lalacewa, darajar kuɗi na karyewa, ba abin asha da baya faruwa, ba abin alheri ɗaya da ya faru. Ka gaya min yau ɗan Najeriya ƙwaya ɗaya, sahihi ɗan Najeriya wanda fi sabilillahi yau zai gaya ma hankalin shi a kwance yana jin daɗin ƙasar nan tamu. In banda 'yan gwamnati ko kuma wanda gwamnati suka lasawa zuma a baki suke ƙarya. Ni na yi ƙaurin suna wurin faɗin gaskiya. Ka gane ko? Babu yanda za a yi yau in na ce ma an samu tsaro a Najeriya, ka san ƙarya ne.
Amma
Idan ministan yaɗa labaru na Tinubu ya fito ya ce maka an samu tsaro a Najeriya, ka san ƙarya ne, amma abin da ke faruwa kenan. Naira dai gashi nan kana gani ta karye. Za su fito su kalli 'yan Najeriya a ido su ce maka sun gyara muku tattalin arziki.
Abuja Kaduna tsoron bi ake. An kashe mana sojoji 34 yanzu na kisan gilla a nan jihar Neja ba nisa. Abin da ba a taɓa yi a Afirka ba. In za a yi wani abu sai inda sojan Najeriya bai zo ba. Saboda tsoron mu ake duk faɗin Afirka. Amma cikin ƙasar mu ana kashe mana sojojinmu ƙarƙashin wannan Tinubu.
Amma yallaɓai, suna cewa abubuwan da ke faruwa a yanzu sun gaje shi ne daga gwamnatin da ta gabata ta shugaba Muhammadu
Zancen abokina, don Allah don Annabi tsaya ka ji. Abin da ake cewa, kai haƙuri, abin da ake kira zancen banza, zancen wofi. Shugaba Buhari, wanda ba a taɓa samun gwamnati, wawuyar gwamnati, barauniyar gwamnati kamar tashi ba a tarihin Najeriya. Kai haƙuri, ba zagi nake ba, gaskiya nake faɗa. Wawuyar barauniyar gwamnati kamar ta Baba Buhari da ta zo, shi ma abin da ya ce kenan, wai sun gaji abin da an daɗe ana yi. To ka manta alƙawarin da kai mana? Ka manta ikon da ke cikin ofishin da kake kai? Ai ka duba, iko aka baka, dama aka baka. Bayan Allah aka haɗa duk amanarsu aka sa a hannunka. Idan na ma ji daɗi da wannan magana da kai. Idan Tinubu na da iko, yana da daman, yana da ƙarfin da zai murɗa abubuwa, ya sa irin su Mahmud Yakubu su fito kafin sallar asuba su karya dokokin Najeriya su yi wannan. Amma bai da ƙarfi, bai da iko, bai da daman na darajar naira ta gyaru kaɗan. Bai da daman yau ya sa daga Abuja a je Kaduna hankali a kwance, daga nan a wuce Kebbi, a wuce Sokoto, a wuce Bauchi da ko ina da ina. Bai da wannan ikon. Wannan ya nuna maka suna siyasa ne saboda kansu da kawunansu da aljihunsu da makamantan wannan. Ni da ake ganin wasu na so su mai da mu kamar mahaukata. Ka gane ko?
No.
Alhamdulillahi, ina ɗaya daga cikin 'yan siyasa, ba san ko akwai wanda suka yi ba, ko da ina takarar gwamna, wallahi na fito gaban al'umma na ce musu zan yi abin da ba ku sake saba ji ba. Ina roƙon Allah, idan kasancewa na gwamna ba zai amfani jihar nan ba, ya Ubangiji Allah ka bani.
No.
Shugaban ƙasar Najeriya ko mataimakin, idan kasancewa na auren, ya Allah kana ji, kafin mu faɗa ka sani, kada a yi.
No.
Su zo su fito su yi makamancin wannan. Duk wani ɗan takara a Najeriya, kafin ka ce komai, in ka yi kurin jam'iyyar ku da sauransu, a yi shiru, a tsit, ka roƙi Allah, idan na zo nan saboda kaina da nawa, kada ka bari in ci wannan zaɓen. Ai wannan mu kafa wannan a siyasar Najeriya a gani. Ni ina yin haka. An yi aikin banza, aikin wofi, su zo suna gaya wa 'yan Najeriya wai mun gada, mun gada. To kai maganin shi mana. Ka ce mana za ka yi maganin abu, ka zo ka kasa yi, ka ce mu ka yarda. Ɗan Najeriya me ya zama? Ko me ɗan Najeriya ya zama? A zo a gaya ma shiririta da banza ka ɗauka ka ce shikenan, saboda kana da haƙuri, saboda baka san ciwon kai ba.
Kan halin da ka yi bayani a kai yanzu na halin da ƙasa take ciki, musamman ma a fannin tsaro, wanda har ka ba da misalin sojojin da aka kashe da kuma halin da ƙasa da take ciki, wanda 'yan Najeriya, kamar yadda bayananka suka nuna, ba sa jin daɗi, ba sa farin ciki. Makarraban gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu suna cewa lokaci yanzu ba lokaci ne da har za a fara yanke hukunci ko a yanke ƙauna akan halin gwamnatinsu ba, saboda yanzu suka fara, a yi musu uzuri, a yi haƙuri. Ka gamsu da haka, ko ka kana ganin wannan magana ta Hausa da suke cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga
A ba wannan bane, ba wannan karin maganan bane.
Na.
Abin da ake ce, a hankali a hankali kuda ke shiga daji ya bace. Sun yi wata 6. Kana ji ko? Kakka manta, sun yi shekara 8 da wata 6. Ai APC aka zaba, kuka zaba, ko ba haka ba?
Na'am, 'yan Najeriya.
Abin da ya faru kenan, Buhari yana ce a bashi lokaci, a bashi lokaci. Abubuwa na ɓaci, na ɓaci, har sai an kai ka an dawo. Wai don kawai mutum shi muƙaddasin gwamnati na fito ya magana shi kenan sai ka yarda? Don sunan shi ministan yaɗa labaru sai ka yarda? Ko don shi ne shugaban ƙasa?
Wa ya gaya ma shugaban ƙasa baya ƙarya? Idan yau Alhaji Tinubu ya zo ya ce ya samar da tsaro a Najeriya, kana ji ko?
No.
Ni na ce ya yi ƙarya.
Yanzu
Saboda ba a samu tsaron ba. Idan Malam Shettima ya fito ya ce an gyara tattalin arzikin Najeriya, na kowa ya fito ya ce ranka daɗe, da girma da arziki, ka yi ƙarya, saboda ba a gyara ba. Wannan abin fa, kana ji ko? Da Peter Obi da ni, Atiku da waye, namu ya ƙare. A yanzu an riga an fi mu. Allah kaɗai ke da wannan ikon, mu bayan shi ne. Me ya rage yanzu ga ɗan Najeriya? Kuma ɗan Najeriya a koyaushe, ba lokacin zaɓe ba, ba lokacin yanke shari'a ba, a koyaushe, da zaɓe da ba zaɓe, ƙasar nan ta ɗan Najeriya ne. Ran da ya ga dama zai fito ya karɓi ƙasar nan. A daina mai irin wannan ƙaryan da kake faɗa. Yawwa. Abin nan kuma da nake faɗa yana nan rubuce a cikin dokokin Najeriya. Idan zaɓe ne, kana jira ka shiga ofishin ko shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata, sai ka jira shekara huɗu shine. Amma 'yan Najeriya su haɗu, su haɗa kai, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su karɓe ƙasansu a koyaushe suna iya. Yana nan rubuce a kundin zaɓe. Saboda gwamnati da kake ganinta, an ce wato mulki na jama'a ne, wanda a madadinsu zaɓaɓɓiyar gwamnati ke gudanar da hukuma. Yana nan rubuce. Yau idan suka ce kotun Allah ya sanya ita, ƙarƙashin wani sashen dokar yake. Saboda haka amanar da muka sa a hannunku, kun ci wannan amanar. Mu 'yan Najeriya, yanda muka fito muka ce a wannan 99 mun kafa doka, to yau mun fito mun sake karɓar ƙasar. Ba wannan ba sai da lokaci ba, ba sai an je INEC ba. Obi ne da ni sai mun je INEC, sai an zo an yi zaɓe. Amma ɗan Najeriya ya ga dama abin shi, zai ɗauki abin shi. An yi a ƙasashe kala-kala. Kana ji ko?
Na'am.
Me ya ƙarfi, me dama? In kai abu ya zauna, kake da ƙarfin, kuma ta zauna. Yanda aka ce mana daren nan da kuke cewa a'a rana ne ta zauna, to haka.
To yanzu da shari'a ta ƙare, mecece makomar jam'iyyar ku ta Labour Party?
Ina maimaita abin da shugaba Peter Obi ya faɗa. Za mu ci gaba. Idan lokaci ya yi, za mu bi dokoki. Zaɓen fidda gwani, in ya ci, ya zaɓi wanda yake so su tafiyan tare. Ko ni ko ba ni ba, a je a sake yin wannan abu. A je a sake. Amma duk wanda ya saurari abin da alƙalan kotu na fari suka faɗa, wato cewa suka yi ga 'yan siyasa, ko me za ka yi a rantsar da kai, je kai a rantsar da kai, saboda nuna cewa ba kai ka ci zaɓe ba, ba wasan yara ba ne. Idan kashe mutum, in za ka sa bindiga ne akan mutum ya ce kai ka ci zaɓe, kai. Sun faɗa, yana nan a rubuce a sakamakon da suka bayar. Suna gargaɗi, kun ɗauka wai a zo a ce mutum bai ci zaɓe ba, wasan yara ne? Shi yasa nake gaya maka da akwai haufin ba alƙalai suka rubuta wannan abu ba. Alƙali ba akwai wata magana da ba zai yi ba. Ni na san mutuncin alƙalai duk da abubuwan da suke faruwa. Na san darajarsu, na san mutum, saboda ni jikan alƙalai ne.
To ya kake gani za a gyara zarge-zargen da ake danganta sashen shari'a da su, wanda yawanci 'yan ƙasa a yanzu?
Maimakon kai mun wannan tambayan, ka tambaye ni ya ɗan Najeriya zai fito ya kwaci 'yancin kanshi.
Eh, muna kan zuwa.
A'a, saboda lokaci. Ni yan uwa, abokai, yan uwa 'yan Najeriya, muna ba kanmu mamaki. Wallahi me ya rage mu gani? Ƙauyuka fa za a je, mutanen da ba su ruwan sha na gagaransu, kana ji ko? A dinga musu kisan gilla.
A nan Najeriya, arewacin nan arewa, jihar Kaduna, Zamfara, Katsina, kana ji a rediyo saboda labarin, wato sai ka ɗauka kamar tatsuniya. 'Yan jarida ma sun gaji da ba da labarin. Gwamnati ba ta damu da shi ba. Darajar kuɗinka, albashinka ya karye zuwa ko ina, ba su damu da kai ba. Kana ji ko?
Na.
Kana tafiya kan hanya aka ɗauke ka, yan uwanka su haɗa kuɗi su kai mana, ina ruwansu? Me ɗan Najeriya ke so, me ke jira ya gani ko? Nan magana take.
To yallaɓai, mu sake duba batun takararka, ko na ce takararku. Shin ya abin zai kasance a shekara ta 2027? Mai 'yan Najeriya za su so gani daga gare ku?
Kake ganin 2027, ni ba na iya ganin wurin, saboda na gani na ji ƙauyakun jihar Katsina, jihata ta Kaduna, Birnin Gwari, na san abubuwan da suke faruwa a wurin. Babban birni kamar Zaria, inda na yi ɗan majalisar wakilai, na san yadda harkar tsaro take a ciki. Akila kafin ka gama makaranta ba ka da labarin yadda ƙasar Somaliya ta lalace, ba ka da labarin abubuwan da suka kai ga takaddama a irin su Sierra Leone, Liberia. Baka san ɗan ƙaramin kuskuren da aka samu aka kashe mutum miliyan 800, 800,000 a ƙasar Rwanda ba, da Iraki da Libya da irin wa'annan. To wasu abubuwan da ke faruwa a ƙauyakun arewa da suka faru a arewan gabas da arewan yamma sun fi tsanani akan wannan. Saboda haka ido na, hankali na bai iya kaiwa da bakwai, saboda ina tunanin yau. Ka gane ko?
Na fahimce ka.
Saboda ina tunanin yau, ina tunanin ya za mu fita wannan, saboda an ce me kake ci na baka na zuba.
To, kan ci gaba da tafiya da Obi ba?
Muna tare, jiya ka ga mu tare. Mutumin kirki ne. Cikin duk waɗannan, ai baka taɓa ji na tare da mutumin banza ba.
Na.
Ko da ana tafiyar Buhari, da Buhari ba wani, bai da wani kamana. Kafin na zo na kasa gamsuwa da Buhari, na fita daga fadar shi, suka fara yakana. Ka gane? Ban taɓa siyasa da mutumin banza ba, da macuci. Kuma ran da na gani za mu raba hanya, ban gani ba yanzu.
Jama'iyyar ku ta Labour Party, akwai wasu 'yan ƙasa, musamman 'yan arewacin Najeriya, da suke zargi cewa jam'iyya ce ta ɓangaranci, wato wanda al'ummar wani yanki.
Ran da Barin saboda lokaci. Ran da ɗan ƙasa ya hankali zai gane cewa ba haka ba ne. Zai gane haka. Ga mun Muslim Muslim ticket, ga mun yau Muslim ɗin da ke jin daɗi. Nan kana ji ko?
Na.
Yanda ake tafiya nan da 27 nan da kake faɗa, bayan da za ka kalli jihar Eko ka ce ƙasa ɗaya take da jihar Zamfara a yanda ake tafiya yanzu, kuma balle sun samu mulkin nan suna gina kansu. Bayan da za ka kalli jihar Rivers ka ce ƙasa ɗaya take da jihar Yobe, ko ka kalli Uyo ka ce ƙasa ɗaya take da jihar Nasarawa ko jihar Kebbi. Muna nan kawai ana amfani da marasa hankali ana ruɗan mutane. Ka duba yadda aka raba mukamai mana. An samu cali-cali da Sauna Jack, an ba su wai su je su yi tsaro. Ba zan kira sunan kowa ba. Ɗaya bai san me ma tsaro ba, ka tambaye shi, gaya mun a Hausa ma ba a Turanci ba, me ye tsaro? Bai sani ba. Shawara ki. Amma yau shi ne ministan mataimaki na wannan abu. Saboda ku arewa, bari mu mana muku hauka. Kuke da takaddamar tsaro, eh to ministocin tsaro yau ku je can. Ga abin nan. Ministan noma, eh, ok, na ke dan arewa, ok, ungo je kai noma. Bayan fa sai da aka tabbatar ba a noma.
Takin sai an biyo da shi daga Iko za a kawo, je ku yi noma. Amma ministan kuɗi ina yake? Ministan lantarki ina yake? Ministan ayyuka? An manna mana hauka a banza da wofi. Kana ji ko? An je amfani da Muslim Muslim. Kullum sau da yawa za ka ji malamai, wani kila ko an daɗe ba a aiko ba ne, sun fito suna Allah ya isa. Amma kuma da abin takaicin da an sake kaiwa, sai kuma ka ji an yi shiru an abin nan. Ni na san ciwon kaina, ina kishin addini na sarai. Na faɗa, ba zan taɓa yin abin da zai cuci al'umma na kuma ko addini na. Kuma Allah adali ne, daga ayoyin shi ka duba ka gani, cikin sunayen shi shine baya kuskure. Najeriya sunanta a Jamhuriyar Tarayya a yanda muke a United Nations. Ba Saudi Arabia ba ne kingdom, ba Iran Jamahiriya ba ne ko Mauritania asalinmu ko Libya, inda mutum kusan 100 cikin 100 musulmi ne. Allah baya kuskure, shi haɗa ma da muka waye gari muka gani. Ko ba haka ba?
Sosai.
Cikin halittar shi zaka ga wani a can sama yake tafiya, wani ƙarƙashin ƙasa yake tafiya, wani cikin ruwa yake tafiya. Ta nan yake nuna iko. Zan yi wasu ƙasashe su kasance zalla Muslim, zalla Kirista, wasu ga yanda zan haɗa su, irin ku su Najeriya zan haɗa ku haka. Ku je ku zauna lafiya, ku yi juna adalci. Cikin adalan ba yanda za a yi in ga mashirkanci in je in bi shi. Ba zai yiwu ba kana shirka in je in bi ka. Ka gane ko?
Na'am.
Abin da ake nema ba shugaban ƙungiyan addini ba ne, shugaban ƙasar Najeriya ne.
Na al'umma.
Najeriya na al'umma, kuma Najeriya ga yanda Allah ya kasata. Shi yasa na ce zan bi shi. Cikin dukkansu na duba, ya fi su sahihanci, ya fi su kamanta gaskiya, ya fi su kyakkyawan niyya.
To, ganin cewa ɗin 'yan arewa wanda ya yawanci talakawan nan su ne masu kaɗa ƙuri'u, kuma suna yi wa jam'iyyar ku wannan mummunar fahimta. Ko akwai wani ƙoƙari da kuke yi ko kuma za ku yi nan gaba na wayar da kansu?
Albishirinka.
Goro.
Ka san mun ci inda kake faɗa. Mun ci ƙuri'ar da baka zato wanda aka danne. Ka san mun ci jihar Kaduna?
Na'am.
Canza zaɓen aka yi. Kano mun samu aƙalla kashi 25. Gombe mun samu. In ka ce Katsina, Yobe, Borno, ba mu samu ba.
Na'am.
Kebbi mun ɗan yi kaɗan. Kai, inda ya bani mamaki, Sokoto. A nan center ɗin a Sokoto. Mun taka rawan gani a wajen. Mu muka ci zaɓen nan, ba na ɓoyewa. Ka ba da lokaci kuma saura kaɗan a gama ɓata musu rai za su fito suna cewa ai ku kuka ci zaɓe. Mu muka ƙwace, ga dalilin da ya sa muka ƙwace, gashi gashi. Haka suke yi. Ba an wulaƙanta El-Rufa'i ba? Ka ba da lokaci ka ji. Ba an wulaƙanta Kwankwaso ba? Ka ba da lokaci ka ji.
Na'am.
Ai dan ya ran da Allah ya so, da Allah ya kawo ƙarshen su, za ka ji fallasa. Za ka gani. Ɗan Najeriya kuma shi talakan da kake ma wannan, inda za a kwantar mai da hankali, adalci yake so, ba wani abu ba. Kuma abin da muka ci kenan, ka kwana lafiya, ka tashi lafiya, ka tafiyanka lafiya, ka nemi ka yi sana'a ka lafiya. Ba wanda zai zo ya ɗauke ka a gona. Mun baka wannan garanti ɗin. Bayan wannan kai sama, kuɗinka na nan ba za mu cinye ba. Muka ga wanda ke taɓa kuɗinka za mu hana, mu hukunta. Shikenan. Duk cikinsu ba wanda zai ma wannan.
To, me ya kamata al'ummar Najeriya Musamman
Wayewan kai. Wayewan kai.
To, akan manufofin jam'iyyar ku fa saboda nan gaba.
Wayewan kai. Shikenan. Ai ko a cikin Najeriya in ka duba wayewan kai, inda ka ga suke samun ci gaba, ko? Kudin yamma, Ta Najeriya, South West, da ana dawowa democracy, me ya faru? Su aka ba su kai shekara 8. Aka sake dawowa suka yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8. Yanzu kuma suka sake karɓar shugaban ƙasa da ƙarfi da yaji. A lokacin da ake takaddaman Boko Haram, ka taɓa jin jihohi shida na arewan gabas sun haɗu sun ce za su kafa wani abu kafin aka zo aka yi North East Development Commission? Eh? Amma ka san an ce za a tona rami, za a je a bibbina alƙur'anai da waye da waye. Ka san da an yi wannan ko? Da 'yan bindiga suka zo arewan kudu, a arewan yamma, ka taɓa jin gwamnati? Amma da aka fara kai hari a kuɗin yamma, me ya faru? Ba Amotekun suka fara yi ba? Me ya wannan? Wayewan kai, wayewan kansu daban ya ɗara na ragowar sauran. Shi yasa za su shugaban ƙasa lokacin da suka ga dama, su yi mataimaki lokacin suka ga dama, kuma su ce lokacin su ne, za su ciro kuɗi su saya ko ina da ina, su saya kowa da kowa. To wayewan kan nan shi yasa nake harkar ilimi. Ba ni kaɗai ba ne. Me ainihin addini? Addinin da ake ibada ko wayewar kai, ilimi. Ku tunani, idan aka sa daga nan zuwa 27 malamanmu ba abin da za su yi illa wayewa jama'a kai a bisa siyasa, ba asarar komai ba. Ba a ji ana raba kan mutane, ka gane? A ce a in ka shiga masallaci sai diddigen ka ya taɓa diddigen ɗayan, in za ka yi sujjada sai hancin ka ya taɓa. A tsaronka, a daina wulaƙanta bil'adama, ƙauyaku da sauransu, a daina sace, a wayarwa da kai mutane. Shi ma addini ne, babban babban sashen ibada. Tunda arewa ba wanda zai saurare ka in ba magana ibada kan yi ba. To sai malamanmu su fito su yi karatun ibadan, su gauraya shi da ilmantar da jama'a akan kare haƙƙinsu. Lokacin sallah yayi.
Eh, mun akwai ɗan sauran tambayoyi, ranka daɗe. To zan so, ranka daɗe, Peter Obi a jiya ya ce hukuncin da kotun ƙoli ta yanke ba shine ƙarshen siyasarsa ba, inda ya ce shi da magoya bayansa za su zama 'yan adawar siyasar Najeriya, wato 'yan Obedient Movement. Me za ka ce kan wannan jawabi?
Ciko daidai ne. Ba zan iya mai gyara ba saboda mu ne masu rinjaye da ke adawa, su ne marasa rinjaye da ke mulki saboda cutar da aka yi. Abin da dai zan kara kenan. Amma sunan kawai 'yan adawa, 'yan adawa, sai a nuna kamar ku ne ba mu ne ke da rinjaye.
To wani darasi ka koya daga siyasar 2023 wanda zai yi maka amfani a siyasar 2027?
A yanzu ba zan iya gaya ma ba saboda gaskiya takaicin ya yi yawa. Ba takaicin ɓacin rai ba, takaicin tausaya ma ƙasa na. Ni raina bai ɓaci ba, ban yi asarar komai ba. Ƙasa na ta yi asara. Abubuwan da na koya suna da yawa, amma yanda ka ga an ɗaukaka ƙarya a bisa gaskiya, a ban san wane darasi zan ɗauka daga nan ba. Wane darasi ko za ka ɗauka? Shaiɗani yau shine mutumin kirki, gaskiya ita ce ƙarya. Ka gane? Macuci shine shugabanka. Ka rubuta abin da ka ga dama, alƙalai su zo su ce eh, haka ne. Me za ka koya wannan? Ai gara kar ka koya.
To yallaɓai, menene ra'ayinka akan kiran shugaba Bola Ahmed Tinubu ga ku 'yan adawa da ku zo a yi aiki tare don ciyar da ƙasa gaba?
Ba yanda za a yi mai aiki da Tinubu.
To ƙasar kuma ba? Ba kwa duba da take ciki ganin cewa kuna da gudunmawa da za ku bayar ku taimaka a
Me na gaya maka? Ba mu da gudunmawa. A ba mu da gudunmawa.
To amma kun tsaya takara ai. Saboda kuna da manufofi.
Yau me za mu ce wa Tinubu ya yi? Ya yi.
To amma sun buƙaci ku zo ku yi aiki tare.
A zancen banza ne wannan. So ake a ɓata sunayenmu. Sun neme mu da sharri kala kala. Ka gani ɗin nan? Sun shirya abubuwa da suka bani tsoro. Allah ya so ni guda ɗaya, sun so su kai ni wani gida a kama ni. Su yi amfani da shi a murɗa abubuwan. Allah mai tausayi mai rahama ya sa ban je ba.
Zancen banza ne wai mu zo mu haɗa kai da su. Me za mu ce? Ku daina sata? A'a, ga yanda za ku motocin nan kaɗai na National Assembly mun isa mu ce ka su yi. Ka gane? Wani shawara guda ɗaya za mu bayar ga tsaro da ba za su yi ba. An yi min wannan tambayan: idan kai Tinubu da Shettima ku sauka, a rantsar da shugaban dattawa, a bashi watanni ya gudanar da sabon zaɓe. In ba wannan ba, bayan da za mu haɗa kai da su. Tinubu bai ci zaɓe ba, ba za mu gota daga nan ba, ba za mu gota ba. Batun wai mu ba shi haɗin kai bai taso ba. In yana son haɗin kai, ya sauka.
To yallaɓai, tunda kuna da gudunmuwar da za ku bayar, kuma a fahimtar ka, kamar yadda ka yi bayani cewa ƙasar za ta iya fuskantar wasu matsaloli idan har aka ci gaba da mulki. To in kuka ja baya kuka yi shiru.
Gudunmawa na ɗaya, gwamnatin Buhari ta yi satan da ba a taɓa yi a Najeriya ba. Alhaji Tinubu, ka kafa kwamiti gobe-gobe nan a je a tuhume su, a kira Buhari daga kuɗin Gaddafi da ya karɓo, ya zo ya gaya mana da suwa ya raba. Ka gane ko? Zuwa kuɗin Central Bank, zuwa kuɗin su tallafin nan da aka dinga yi da komai da komai, zuwa wanda aka dinga yi a Central Bank, a sababbin kuɗi da aka buga. Shawara na farko, idan yi wannan, ka dawo ka nemi magana.
To
Shawara na farko, ka dai ji ni ko?
Na.
Idan za su iya, su je su binciki gwamnatin Buhari gaba ɗayanta, ba wai a kama Emefiele ba saboda ya takarar shugaban ƙasa. Buharin kanshi a kira shi, da shi da nashi yan uwan shi dangi da suka saci kuɗin Najeriya.
Wanda ake zargi sun
Eh, ake zargin sun saci kuɗin Najeriya, ake zargi sun sata, a kawo su a kai su gaban alƙali. Yanda Buhari ya wulaƙanta dangi da yawa da yana saurayi lokacin da yawancin a soji ko yanzu ya tsufa, ya hankali, ya komai da komai, sai ya zo aka zo aka fi kowa sata. A kira shi ya zo ya faɗa me aka yi da wannan kuɗaɗen. Idan Tinubu ya isa. So kaga magana kama duk bata taso ba. Sai a ce ku zo ku ba da shawara, ku zo a yi tafiyan. Na farko, yau in za ka karɓo kuɗin da su Buhari suka sata, muke zargin sun sata, in ka karɓo za ka yi maganin talauci a arewa. Ba za su yi ba. So me na ɓata mana lokaci?
Ina so in ji a taƙaice, a fahimtar ka, menene matsalolin siyasar Najeriya?
Rashin wayewan kai, kwaɗayi ta sashen talakawa masu zaɓe. Na gefen 'yan siyasa, kana ji ko? Munafunci, rashawa, shirka, dukkan su tsinannun al'amura ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ce duk harkan da ke da rashawa ba ta da kyau, ko kuma wasu malamai sun ce tsinanniya ce. Siyasar Najeriya tsinanne ne. To kuma daga Alƙur'ani kai ka san cewa duk abin da shirka yake ciki ya bani ya lalace. Siyasar Najeriya ta bari ta lalace saboda kusan duk wanda ka ga abin da ya mamaye siyasar Najeriya kenan. In za ka bani dama uku uku, ku shugabannin 'yan siyasa, ga laifin ku uku. Yadda na ce munafuci, rashawa, shirka. Ku mabiya 'yan siyasa masu ba da zaɓe, kwaɗayi da rashin wayewan kai. In zan za ka yi dan ƙara na ukun da wawanci. Saboda wawanci ne ka zauna a ce za a yi yanda aka yi aka so yi da kai, sai yanda aka yi. Bayan wannan ka sake jira shekara 4 ta zo a raba taliya, a ba mata atamfa, a raba kuɗi, kana gani. Duk wanda ya san ma'anan Fatiha kan shi ya isa ya waye, ya san bambancin gaskiya da ƙarya.
Me za ka ce akan kiran da shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi na cewa a maida wa'adin mulkin Najeriya na tsawon shekara 6?
Wannan bai da muhimmanci wani lokaci ma wannan.
To menene mafita daga wannan matsaloli na Najeriya da kace?
Abu uku uku nan da na gaya ma, in kai maganin su shine mafita. Mafita shine gobe, yau yau ɗin nan Tinubu ya sauka. Daga nan shine mafita.
To menene fatan ka ga al'ummar Najeriya?
Allah ya waye mana kai.
Shawara ga 'yan arewacin Najeriya.
Allah ya waye mana kai.
Shawara.
Shine Allah ya waye mana kai.
Masu kallo da sauraron mu, duka duka iyakacin abin da ya sauka kenan a tattaunawar mu ta cikin shirin Dandalin Siyasa da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na zaɓen 2023, Sanata Datti Baba Ahmad. Mun ji batutuwa daban-daban wanda muka tattauna a wannan hira. Muna matuƙar godiya, Sanata, da bamu wannan lokaci na wannan lokaci kan wannan shiri. Muna masu yi maka fatan alkhairi, kuma lokaci na gaba idan mun sami dama an miƙo maka goron gayyata, za ka samu halartar wannan shiri ko kuma wasu daga cikin shirye-shiryen, ko kuma wani abu ya taso, za a sanya gidan talabijin na Tozali, ganin cewa ana kallon mu a DSTV, Star Times, Canal Plus Niger da kuma sabuwar lambar mu ta Go TV. Muna fatan za a amsa goron gayyatar.
Insha Allah.
Madalla. To, a madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, na kasance tare da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na zaɓen 2023, Sanata Datti Baba Ahmad. Sunana Yusuf Yakubu Gabasawa da na shirya na gabatar, sai kuma lokaci a cikin wani sabon shirin.